Shirin Ina Mafita yau za a saurare mu tare da Dr. Binta Hussaini, malamar makaranta ta FCE Gumel. Ita ma ta yi magana akan wai maza ku dinga haƙuri da zama da mu mana mu mata, wato iyalinku. Ga abin da take cewa.
Wa barakatuh. Ai ni wannan dandamali sai ya zame mani gabaki ɗaya cikin an sa ni a cikin aji.
Ko kin shigo makaranta?
Na makaranta na shigo.
Tuba muke.
To saboda haka tun da dai ɗaliba ce a cikin wannan aji, sai a yi haƙuri da abin da za a karɓa. Yawwa. Kamar yadda malam ya kwararo bayanai, ya yi shimfiɗa, shimfiɗa ta shimfiɗu, muka samu bayanan da za su sauya mana tunani in har mun yarda mun karɓa. Tun da dama innamal a'malu binniyat, in dai mun yi niyyar gyara, waɗannan abubuwa guda 10 da aka bujuro da su, to za su sa rayuwar ta sauya a samu natija. Abin da zan fara bayani shine kalmar ruɗani da malam ya ambata. Lalle muna cikin ruɗani, muna cikin wani hali, muna cikin wani irin jarrabawa. To kuma idan muka koma muka kalli jarrabawa, ita jarrabawa nasararta ita ce a yi haƙuri. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yi mana bayani cewa zai jarabce mu da abubuwa daban-daban. Zai jarabce mu da yunwa, zai jarabce mu da tsoro, zai jarabce mu da asara, zai jarabce mu da asara ta dukiya ko ta kayan marmari ko lambu ko ƙonewa da wasu abubuwa na fari, zai jarabce mu da asara ta rayuwa. Amma sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa bashshir sabirin, yana yin bishara ga masu haƙuri. Masu haƙurin nan su ne wanda idan al'amari ya zo suke kallon al'amarin ta fuska biyu. Na farko sai su miƙa lamarinsu ga Allah, su yi addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sannan kuma sai su miƙa komai ga Allah ba tare da wani lamari da zai ɓata musu ba ko kuma ya cizguna a rayuwarsu ba. To tunda muna cikin jarrabawar, kuma gashi jarrabawar muna kallon ta yau ne a ɓangaren gidan aure. Yanayin yadda abubuwa suke sassauyawa. Yaro ƙarami ya san cewa in ya je shago yau, kuɗin da zai sai sabulu gobe idan ya tafi ba shi ba ne, jibi idan ya tafi ba shi ba ne. Haka abubuwan suke tafiya. Kuma ita rayuwa dole sai an yi ta in dai ana da rai. Ko da akwai ko babu sai an yi haƙurin. To sai nake so na fara kallon menene romo da lada da tagomashi da namiji yake samu idan ya haƙuri. Tunda dai mun rigaya mun san da cewar mafi akasarin lokaci shi wanda ya kawo shi ake cewa ya haƙuri. Shi namiji shi ne jagora, ita mace 'yar agaji ce. Kuma dukkanin bayanan malam suna daɗa nuna mana tabbas a cikin rayuwar ɗaya ba zai tafi ba sai da ɗaya. To ina yin albishir ga iyaye maza. Mu sani cewa shi haƙuri shi ne mafi kyawun hali da ya fi kyau a wajen mace, ya fi mulki, ya fi sarauta. Shi haƙuri bayan kyau kwalliya ne ga ɗan adam, domin yana sawa ɗan adam ya fito a cikin wata irin ƙawa. Ko al'amari ake tsakanin wani da wani kaga ya yi haƙuri sai ka ce kai, ko da ba ka da shi, wane ya burge ni, haƙurin da ya yi ya ba ni sha'awa.
Sosai.
Wani ma za ka ji ya ce ni ba zan ma iya wannan Saboda irin girman darajar haƙuri da kasancewarsa wani ado, wata kwalliya da yake ƙawata wa mai ita.
Wannan haƙurin ba sosai kuwa.
To mu ɗauka a cikin gida, mai gida haƙuri ya mai da shi wani mutum na musamman. Ya ɗauko kayan ado ya lulluɓa masa. To baya ga haka haƙuri yana ƙara ɗan adam kwarjini. Abin da ake so ka ce idan an yi shi kamar ma kana tunanin wata tsokanar ka aka yi, to sai kuma ka yi shiru, ka haƙura, ka haƙurƙurce, ka yi don Allah, domin shi haƙurin ibada ne. To a nan me mutum zai samu? Sai ka ga ɗan adam mai gida a cikin gidansa yana da kwarjini. Ana ɗan shakkar a yi abu saboda in ma an yi an san cewa shi ga level ɗin da ya ɗauke ku. Shi mahaƙurci ne. A wajen Bahaushe kuwa mahaƙurci mawadaci. To sannan kuma haƙuri Idan muka ƙara dubawa za mu ga cewa sinadari ne na kwantar da rigima. Duk lokacin da wata rigima ta taso tsakanin mutum biyu, mafi akasari za ka tarar da ita 'yar ƙarama ce, ba ta kai ta kawo ba. Amma in Allah ya sa ɗaya ya zamto ya ni'imtu da haƙuri a daidai lokacin da matsalar ta zo, domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi mana bayani cewa shi haƙuri a lokacin da matsala ta zo, ka yi shi a shi ne kake da samun rabauta. To abin ya taso, mai gida ya yi haƙuri, ya kau da kai domin gidansa ne, shi ya kawo, shi ya ajiye, suturarsa ce, rigar rufin asirinsa ne, abar kiwonsa ce, duk malam ya yi mana bayani. To don haka sai kaga an samu zaman lafiya. Haka kuma haƙuri yana tattare da ladan da ba shi da ƙididdiga. Idan misali muka ɗauki ibadu na Ubangiji kaf, za mu ga cewar shi haƙuri baya samun wani irin geji na lada. Saboda tushen kalmar haƙurin ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar da mu, ya ce mu yi koyi da halayensa, mu yi koyi da sunayensa. Ɗan adam ya zamanto ya siffantu da halaye da siffofi na Allah waɗannan guda biyu, da sabar da halim. Allah subhanahu wa ta'ala as-sabr ne, mai haƙuri ne. Idan muka ce haƙuri a matsayin asabar, to ai ana nufin haƙuri akan abin da baka da ikon ramawa. Shi kuma alhalim shine haƙuri ne akan kana da iko amma kuma kai haƙuri akan abin. To baya ga haka, idan muka sake dubawa za mu ga cewar shi haƙuri mataki ne na taciya. Wallahi ni wannan halin da ake ciki da bazaman nan duk da aka yi, sai nake ga taciya ce, kamar an ɗauko wata rariya ko abin tatar koko ake ƙoƙarin a tace dusar kuma a fitar da shi ruwan da yake tatacce wanda za a yi amfani da shi ya zamanto ya amfanar da al'ummar da za su yi amfani da wannan abin, in ma a yi koko ko a yi kunu ko wani abu makamancin haka. Don haka a lokacin da jarrabawar ta zo, to kuma abin da ake fara kawowa shine haƙuri. Muna ta bayanin haƙuri ne, haƙuri dai kowa da an ce haƙuri ya san kau da kai, kara, kawaici, yakana, juriya, ɗaukar wahala, dagewa, yafiya, duk su ne suka tattar suke samar da haƙuri. To waɗannan abubuwan gabaki ɗaya su ne sinadaran zaman lafiya a zuciya. Saboda wani lokacin ba don kowa kake haƙuri ba ma sai kai don kanka. Fushin da tashin hankalin da rashin yafiyar suna taɓa zuciyar da ɗan adam yake tattare da ita, wadda kuma ita ce kamar wata santa ta samar masa da nutsuwa. Ita take harba jini, jini ya bi jiki, ita ce take tattare da ƙawace-ƙawace, ita ce take tattare da komai, kusan ta ɗauki wani kaso mafi girma a tattare da ɗan adam. To haƙurin ne yake sanyawa ɗan adam ya samu nutsuwa. Saboda me? Saboda Allah ya ce yana tare da masu haƙurin. Zai kare musu lafiyarsu, zai kare musu mutuncinsu, zai kare musu ƙimarsu. Ba don ba ma saɓawa ba ne. Mu matan mun sani cewar da mu da maza mun bambanta ta fuskar halitta, ta fuskar halayya, ta fuskar ɗabi'a, ta fuskar yadda muke bayyana soyayya, ta fuskar yadda muke amfani da harshe mu isar da saƙo. Duk wata al'ala ta rayuwar duniya da namiji da mace ba ɗaya ba ne. To baya ga wannan sai nake ga sai mu kalli wace shigifa ce idan aka ce a yi haƙuri ya kamata a kalla. A wurin sauke haƙoƙin da Allah ya ɗora namiji, haƙuri ya shigo, domin shi haƙurin ibada ne. Kar a ɗauka cewar na kawo yau, na kawo gobe, na kawo jibi. Ai aiki ne, tunda da mace da namiji da Allah ya haɗa su su zo su yi rayuwar aure. Malam ya gaya mana a cikin ayar nan ta cikin suratul Rum, Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah sai ya faɗa mana manufar auren. Mace daban, namiji daban. Kudurar Allah sai ta haɗa su. Sai suka zo tamkar wani kamfani za su samar. Sai Allah ya ce ga aikinka, ke ga aikinki. Kowa aikinsa daban, amma sai ba su aiki na haƙuri ya zamanto aiki na cakuɗi. Shi sai ya yi haƙurin sai ta yi.
Idan yana tunanin shi kaɗai yake haƙuri da ita, to malam ya fa gaya mana, ita ma tana haƙuri da shi abubuwa da yawa na rayuwa. Idan tana tunanin shi kaɗai ne yake take haƙuri da shi, shi malam ya gaya mana cewa zamantakewa ta yau da gobe zama ne na zo mu saɓa, zo mu zauna, zo mu saɓa, harshe da haƙori duk dangantakarsu sai an saɓa, abin da yake sa su zauna lafiya shine haƙuri. To tunda manufar aure shine a samu zaman lafiya, a samu nutsuwa, a samu kwanciyar hankali, a samu fahimtar juna. Duk auren da aka rasa nutsuwa a cikinsa, to ya shiga tagayyara, ya shiga ruɗani, ya shiga tashin hankali. Don haka shi wannan auren sunansa aure, babu wanda zai kawar da wannan lamarin. Amma fa manufa wadda ake cewa ita manufa ita ce fa abin da yake kamar objective, kamar dalili, kamar wani maƙasudi na zamantakewar tare. To idan aka ce ba zaman lafiya, babu wannan manufa. Ana dai zaune ne, babu wani abu da za a ce an samu sai albarkacin haihuwa da ake da shi. To menene zai tabbatar da a samu manufa? Sai an yi haƙuri. A halitta namiji daman ya bambanta da mace. Shi dama an halicce shi ne da ƙarfi, yana da ƙarfin hali na jiki duka yana da shi. Tushen halittarsa daga laka, wanda kullum aka zuba mata ruwa sabuntuwa take. Mace an halicce ta daga ƙashin haƙarƙarin da yake ɓangaren hagu kusa da zuciya, wanda yake a tanƙware, wanda ita kuma nama ne, tunda ƙashi yana tattare da nama, abu ne wanda yake buƙatar a rinƙa sabunta shi in dai ana so a same shi yadda ake so. To dai aka samu bambanci na halitta. To tunda an bambanta a halitta sai an yi haƙuri. Bambancin halitta sai haifar da bambanci na hali. Namiji yana da iko, namiji yana da juriya, namiji baya son abu na rukuni, namiji baya so ya bayyana sirrinsa, kowa ya san me yake ciki. Namiji yana iya ɓoye matsalar da yake ciki shi kaɗai a cikin duniyarsa. Namiji idan yana da wani abu wanda yake so ya tabbatar a rayuwa, yana iya aje abubuwa 95 ya ɗauki wannan abun ya bashi kashi 5, kuma da shi zai dinga ƙoƙarin warwarewa. Kamar misali, namiji ne ya ga mace yake so ya auro ya ƙaro a cikin gida. Shi yasa mafi akasari mu iyayen gida sai mu ɗauka cewa gaba ɗaya ya fita daga cikin al'amarinmu. Saboda shi baya iya tattaro wa'innan abubuwan duka ya sa su a cikin lissafi.
Baya son mu.
Yana shiga cikin wani kogo ne. Shi ne wannan kogon da ake cewa in ya shiga cikin kogo, to ke ma kanki a matsayinki na mace ki ɗan tsahirta har zuwa lokacin da zai fito daga cikin kogo.
Ƙwarai.
Shi namiji ko a sutura kika kalle shi kin san ya bambanta da ke. Domin shi yana son ya saka kayan da suke nuna iko, suke nuna wani matsayi, suke nuna wata isa. Namiji ya bambanta da mace ta fuskar harshen ƙauna da yake amfani da shi ya bayyana soyayyarsa. Namiji idan ya ga abu a zahiri baya tunanin meye a can ciki. Wannan shi ne dalilin da ya sa mafi akasarin lokuta sai ki ga mace ita nagarta take nema, domin mahaifar da za ta riƙe ɗan da ke cikin cikinta, ita tana ƙoƙarin saita ƙwaƙwalwarta. To da waɗannan abubuwa idan muka lura za mu gane cewar haƙuri a cikin rayuwar aure da zamantakewa babban aiki ne ga jagororinmu maza da Allah Ubangiji ya ƙaddara su ne ƙawwamuna. Domin su ne suka kawo mu, suka ajiye mu, su suke kula da mu, su suke kiwata mu, su suke yi mana duk wani abu wanda ya dace. Mu kuma sani cewa shi haƙuri yana kaiwa ne ga dacewa. Shi ɗan uwan juriya ne. Haƙuri shi wata ɗabi'a ce da ake ɗabi'antar da zuciya. Sannan shi haƙuri kishiyar raki ne, kishiyar fushi ne, kishiyar gaggawa ne, kuma kishiyar yanke ƙauna.
Dr. Binta kenan muka ji nata irin bayanin da kuma fahimtar da ta yi wa wannan batu na ta yaya maza za su dinga haƙuri da iyalinsu, inda muke ba da shawarwari ganin cewar irin wannan hali da ake ciki a halin yanzu, maza su dinga haƙuri da iyalinsu.
Masha Allah.
Mu ma mata mu dinga haƙuri kuma muna yin biyayya a cikin gidajen aurenmu. Assalamu alaikum.